Kai tsaye daga Kotun Ƙolin Najeriya, inda ake gudanar da shari'a tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnonin jihohi kan batun sauyin kuɗi. Idan ba za a manta ba, a watannin baya gwamnatin tarayya ta ayyana batun sauyin kuɗi a ƙasar, inda ta bayyana cewa hakan zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar da kuma magance masu satan kuɗi. Inda har gwamnatin tarayya ta ci gaba da zargin cewa wasu sun tara kuɗaɗe domin su yi amfani da su a lokacin zaɓe wajen siyan ƙuri'u da kuma yin bangar siyasa. A yayin da gwamnonin jihohi kuma suka bayyana hakan a matsayin yana cutar da talakawa, inda suka shigar da ƙara kotu. Da farko dai jihohi uku ne suka fara shigar da ƙara, wanda suka haɗa da jihar Kaduna da Kogi da kuma Zamfara, inda daga baya kuma suka ƙara samun goyon baya na sauran jihohi kan batun sauyin kuɗin. A makon da ya gabata ne dai kotun ƙolin ƙasar ta dakatar da gwamnatin tarayya kan batun sauyin kuɗin har sai ta dawo zama ranar 22 ga watan Fabrairu domin yanke hukunci. Inda ko a satin da ya gabata ranar Alhamis, shugaban ƙasar Najeriya ya bayar da umarnin ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗi na ₦200, amma kuma ya bayyana takardun kuɗi na 500 da kuma 1000 sun daina aiki daga ranar 10 ga watan Fabrairu, kamar yadda babban bankin ƙasar ya ayyana. Bayanin na shugaban ƙasa ya kawo cece-kuce da dama a ƙasar, inda daga bisani har wasu gwamnonin suka fito suke maida masa martani, kamar irin su gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, inda ya bayyana cewa ya zama dole gwamnatin tarayya ta bi umarnin kotu, kuma ko da bayan shekara 100 CBN dole ya karɓi tsohon kuɗi. A yau ne Laraba dai ake ci gaba da zaman kotun, inda a halin yanzu ake gudanar da shari'a domin ganin yadda za ta kaya a tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnonin jihohi. Ana kuma sauraron kotun a ji hukuncin da za ta yi kan wannan batu. A daidai lokacin da gwamnoni suke bayyana cewa suna yin wannan yaƙin ne domin talakawa, talakawan kuma na ganin cewa ba haka ba ne, suna yin yaƙi ne domin kansu. Inda talakawan suke bayyana cewa a da a baya lokacin da ake kashe su ba su ji gwamnonin sun fito har sun kai ƙara gaban kotun ƙoli ba, sai a yanzu da aka zo batun sauyin kuɗi. Da dama ko a baya EFCC ta bayyana cewa gwamnonin suna nan sun tara kuɗaɗe domin yin amfani da su wajen sayan ƙuri'a da kuma bangar siyasa. Talakawan sun fara ganin cewa da akwai kamshin gaskiya a cikin wannan batu na EFCC. Inda wasu da dama daga cikin talakawa suna goyon bayan gwamnatin tarayya kan batun da ta bayyana cewa gwamnoni sun tara kuɗaɗe domin yin amfani da shi a wajen sayan ƙuri'u da sauransu. Inda ko daga cikin 'yan siyasa akwai 'yan siyasa da dama da suka goyi bayan gwamnatin tarayya, kamar irin su Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, inda ya bayyana cewa lallai wannan batu akwai kamshin gaskiya na zancen EFCC da bayyana cewa gwamnoni sun tara kuɗi domin yin amfani da shi wajen bangar siyasa. Sannan kuma akwai tsohon gwamnan babban bankin ƙasa na CBN, wato Sunusi Lamido Sunusi, inda shi ma ya fito ya bayyana cewa wannan canji da akwai ci gaba a cikinsa, sai dai kawai ɗan kurakurai da kuma gyare-gyare za a yi, musamman dai a ɓangaren sanya wa'adi na daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin. Amma ya bayyana cewa batun gwamnoni ba don talakawa suke yi ba, suna yi ne domin kansu, saboda sun ga zaɓe ya zo, sun tara kuɗaɗe kuma suna ganin kamar za su yi asarar su. Wannan batun da ne talakawa na ganin cewa akwai kamshin gaskiya a cikinsa, inda da dama daga cikin gwamnonin suna bayyana cewa me yasa ba a yi wannan sauyi ba sai da zaɓe ya zo, inda suke ganin cewa ana masa baƙin ciki ne, musamman wajen ɗan takararsu na shugaban ƙasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Daga cikin gwamnonin dai, musamman gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, wanda ya fito ya bayyana cewa kai tsaye ana yi musu baƙin ciki ne, kuma idan suka ci zaɓe za su bayyana munafukan da suke shirya musu wannan makirci, inda ya bayyana cewa ana yi wa ɗan takararsa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu baƙin ciki ne.